Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyil Mustafa wa habibul Mujtaba, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Jama'a, assalamu alaikum. Muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya tare da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ‘yan uwansa da sahabbansa da wanda suka bi shi da imani, Allah samu na cikin su. Bayan haka, na yi farin ciki ƙwarai da yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya kasance gashi muna nan ƙasa mai tsarki don gabatar da aikin haji na wannan shekara, wanda wannan aikin haji in an duba shi ne wato na 1445. Wato abun farin ciki da nake godiya Allah shine yadda musulmi suka damu dangane da tambayoyi akan al'amuran addini. Wasu sun yi tambaya akan cewa gashi za a yi Arfa, kuma bayani ya nuna cewa ran Asabar in Allah da za mu hau Arfa. To waɗanda suke gida su kuma ya zai kasance tun da ba a azumi ranar Arfa, ma'ana ranar Asabar? To wannan tambaya shine na ga yana da kyau jama'a mu ƙara fahimta kuma mu ƙara yi wa Allah godiya. Na farko dai sai mu ɗauko hadisin ingancinsa, kamar yadda malamai suka ce da yawa sun ce hadisin mai rauni ne, wasu kuma sun ce hadisin shazi ne, wasu kuma sun karɓi hadisin. To amma in muka zo muka ɗauki ayyukan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda ya yi, wanda cikin aikinsa shine magana, aiki na gaɓoɓi da kuma wato tabbatarwarsa. To cikin tabbatarwarsa wanda ya nuna mana sauƙin al'amarin shine hadisi da ya samu ɗaya daga cikin iyalansa ta yi azumi ran Juma'a. Ya tambaye ta, kin yi ranar Alhamis? Ta ce a'a. Za ki ranar Asabar? Ta ce a'a. Ya ce to wanda ya je ki sha ruwa, don ba a keɓe ranar Juma'a kurum da azumi. Kaga ya nuna ana yin azumi ranar Alhamis, kuma Annabi ya tabbatar da cewa ana azumi ranar Asabar. Me ya kawo wannan shine maganar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi, an gan shi yana yawan azumi ranar Asabar da Lahadi. Sai aka tambaye shi me yasa yake yi, ce yana yi ne don ya saɓa wa Yahudawa. To wannan hadisin da yake sahabbai na da yawa, wasu kan ba su ji ba, sai suka turo wani ya musu tambaya menene, wani lokaci Annabi ya fi yin azumi. To a nan kuma sai Ummu Salma, Allah ya ƙara mata yadda, sai ta ce manzo Allah sallama mafi yawan azuminsa ya fi yin sa ranar Asabar da Lahadi. An tambaye shi saboda me, yace saboda saɓawa wato Yahudu da Nasara dan ranar bukukuwan su kenan. A gaba kuma sai hadisin da ya ƙara fasarta wannan shine hadisin azumin sai na Dawud alaihi salam, kana yasumu yawman wa yafṭuru yawman. In yayi azumi yau kuma gobe ma in ya huta jibi sai yi. To kaga ai Asabar za ta zo ciki, ko ba haka nan ba? Sannan akwai sittu Shawwal, a cikin kwana 6 nan ba za a rasa Asabar ba. Kaga da wannan da Annabi sai ce banda Asabar. To sannan kuma in azumi ya zo ranar a watan Ramadan, Asabar ɗin ta za a yi ko ba za a yi ba? Za a yi. In mutum ya yi bakance zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi. To sannan kuma Tasu'a da Ashura in suka zo cikin Asabar da Juma'a ko Asabar da Lahadi, za a yi ko ba za a yi ba? Za a yi. A taƙaicen taƙaitawa, ana duba hadisi ne da irin yanayin da ya zo. Ga misali guda uku. Na farko shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Nana Aisha, Ya ce ba dan mutanen ke sun zama sababbi ga musulunci ba, da na rusa Ka'aba na mai da ita yadda take, da na mai da ita yadda take. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda United lura da yanayi, ai ya bar Ka'aba yadda take, gashi har yau haka muke gani. So da haka wani lokaci ko wani abu ya zo, sai ka duba gaba da bayansa ya abin ya wakana. Abu na gaba kuma shine har yanzu a manzon sallallahu alaihi ya ce sharriqu aw garribu, in ku zo yin bayan gida a Madina, to ku duba gabas ko yamma. To yanzu mu da muke gabashin duniya, a yammacin duniya, in mun za mu yi sallah za mu yi, kaga ba za mu duba kudu da arewa, domin Makka da Madina kudu da Madina, Makka a Madina su ina suke dubawa? Kudu da arewa. Mu kuma mutanen Magrib dole na za mu duba gabas da yamma. To kaga ashe dole sai ka duba hadisin da fuskar da ya zo. Wannan shine a taƙaice nake fata jama'a akwai yalwa a ciki, kuma akwai falala na shekara 2 da duk wanda ya samu ya yi wannan azumi. Don haka kar a matsa a ce ba haka ba ne. A'a, hadisin yana nan, amma ga dalilan da ayyukan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da suka nuna hadisin da yawa malamai sun ce mai rauni ne. Da haka muna fata Allah ya taimake mu. Ga wanda Allah ya ba ikon yin Arfa kuma, su an ɗauke musu saboda nauyin aikin da ke ci. Wanda suke gida su kuma su azumin, za a ba su lada na shekara 2. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.